A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ayyuhal ihwa. Ina so in yi magana ne akan abin da ya shafi Abdul Jabbar. Abin da ni na fahimta, kamar mutane da yawa sun jahilci menene ya faru akan al'amuran Abdul Jabbar. To, abin da ni na yi hasashe da kuma hujjojin da na samu yana nuna mun cewa Abdul Jabbar ba wai ya zagi Annabi ba ne, a'a. Laifin Abdul Jabbar shine ya yi magana, ya fito ya gaya ma mabiyansa cewa lalle lalle su bijire ma Ganduje. Wanda kuma shi Abdul Jabbar a yanayin al'amuransa ya zamanto shazi a tsakanin malamai, wanda ya fi tsare kafansa, baya sauraron kowa, baya daga kafa ma kowa, kuma duk wanda ya tinkare shi zai nuna masa yatsa. Sai ya zamanto har a gida bayi da goyon baya, ballantana ma sauran malamai da suke waje da sauran malaman Izala da sauransu. Sai ya zamanto shi fa baya tare da kowa, yana tafe ne a matsayinsa na shazi shi kadai akan al'amuransa. Wanda wannan magana da ya zo ya faɗa, ya zo ya taɓa gwamnati, taɓa gwamnati da ya yi, shikenan sai gwamnati ta nemi 'yan farautan da za su farauto mata shi. Kawai sai aka zo aka kamo shi, aka ce ai ya zagi Annabi. A cikin kalaman da aka tara aka ce ya zagi Annabin, alal misali, an kawo shi, an zo an ce to ya zo ya kare kansa. A cikin maganan kare kansa da aka ce ya zo ya kare kansa, sannan kuma na farko ma da aka zo aka kama shi, gidan gwamnati aka kai shi. Idan har ya zagi Annabi ne, ya yi laifi wa musulmai ne, kaga idan aka kama shi kotu kawai ya kamata a kai shi. Me ya kawo a kai shi gidan gwamna? Gwamna yana shari'a ne? Don haka gwamna wannan ana kama shi, idan ya yi laifi ne sai a kai shi gidan, sai a kai shi kotu. Idan aka kai shi kotu, kotu ita ne za ta yi bincike ta gane cewa ya zagi Annabi, da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Amma sai aka kai shi gidan gwamna. To da aka kai shi gidan gwamna sai aka ce to ai makabala. Sai aka kawo point guda huɗu, sai aka ce ga abin da ya faɗa, don haka a kansu za a yi magana. Point ɗin nan guda huɗu da aka ce aka sa rana, ranan da ta zo, maimakon point ɗin nan guda huɗu da aka kai ma gwamna, wanda kuma shi ne shi Abdul Jabbar ya je ya ɓata dare a kansu, akan yana so ya zo ya kawo musu hujja gobe. Da aka zo sai aka ce a ba su ba ne. Sai aka ɗauko wasu karatun da ya yi shekaru da suka wuce, sai aka ce, sai aka ɗebo wasu point, aka ce a kansu za a yi magana. Sai ce a yaya za a yi magana a kansu alhalin ga wayanda aka kai wa gwamna kuma a kansu aka yi magana, a kansu aka ce za a yi magana, eh? Sannan kuma a zo a kawo wasu. Don haka dole ne sai an yi magana akan wayannan. Su kuma suka ce a'a, sai dai wayannan su biyo baya. Me ake nufi? Lauya idan zai shiga kotu, dole shari'a sa zai zauna ya nazarce ta jiya da daddare, eh? Washe gari ya zo ya shiga kotu. Likita idan zai yi tiyata, ya san yana da tiyata kaza gobe, zai je ya zauna ya yi nazari akan tiyatan, sannan ya zo ya yi tiyatan. Mutumin nan ka ce masa ya je, ga point guda huɗu da za a yi magana a kai, gobe ya zo da hujjojinsa. Ya zo da hujjoji akan wannan abun, ka ce ba za ka yi magana a kai ba, ka ɗauko wasu guda huɗu, ka ɗauko wasu wanda ya yi shekara da shekaru da suka wuce. Kuma a cikin wayannan din ma, maimakon a zo direct to the point, sai aka ce a'a, ni ne na zo na ce kai, za a samu abinci kuwa? Alal misali, na ce za a samu abinci kuwa, domin tun da safe ban ci abinci ba fa. Sai wanda nake masa maganar sai ya je ya same ka, sai ya ce maka wane fa ya ce yana jin yunwa. Sai ya ce ƙarya kake, ni ban ce maka ina jin yunwa ba, ni ban ce maka ina jin yunwa ba. Don haka ka kamun inda na ce maka kana ina jin yunwa a rubuce. Don haka Abdul Jabbar ya kawo hadisi Da ya kawo hadisi ya ce ga abin da hadisin yake nufi, sai aka ce a'a, wannan bayani da ya ce ga abin da hadisin yake nufi, lallai lallai ai ba hadisin ne ya zo da shi ba, kai ka zo da shi. Wanda a cikin wannan maganganun, idan da za a ce eh, an gabatar masa da su cewa eh, su ne za a yi magana a kai, ba don komi ba, saboda wani lokacin idan ka karanta hadisin za ka samu wani malami ya fance kalar da hadisin, ga bayanan da ya kawo, kai za ka zo kai za ka fito ne kai bayani ma almajiranka akan wannan bayanin da wancan malamin ya yi. Kaga a lokacin da ka yi bayanin, idan aka tambaye ka za ka ce malam wane ne ya rubuta a cikin littafinsa, gashi gashi gashi, don haka ni ma shi wannan bayanin na kawo. Kaga amma idan aka bari sai bayan shekara ɗaya fa aka zo aka yi maka magana, don haka dole da bukatan a baka lokaci ka je ka binciko wannan bayani ka zo da shi. To sai aka ga in aka gaya masa cewa lallai lallai ga abin da za a yi bayani a kai, dole zai je ya bata hankalin dare, ba mamaki ya samo abubuwan da zai kare kansa. Don haka sai aka ce a'a, wannan abin da ake magana, abin da aka kai magana, wanda kuma shine ya shiryo hujjoji a kai, ba a kansa za a yi magana ba, ga wasu karatuttuka da ya yi a baya can, a kansu za a yi magana. To shin duk shekarun da suka wuce da ya yi wannan maganan ba kwanan ne da ba ku kama shi kun kawo shi kotun ba sai yanzu? Sai yanzu ne kuka san cewa ya zagi annabi? Duk wancan shekarun ba ku san ya zagi annabi ba sai yanzu? Kuma wanda idan ka duba a zaman za ka ga fiskan kowa a haɗe, duk wanda zai yi magana da shi za ka ga babu annuri akan fiskarsa. Kaga wannan suna so su isar da wani muradi ne kawai, amma ba wai direct cewa Abdul Jabbar ya zagi annabi bane. Domin me? Shi da kansa ya fito ya ce musu wayannan hadisai suna ɓata darajar annabi ne, suna cin alal misali daga cikin hadisan da suka kawo cewa akwai hadisi daga cikin Buhari wanda shi Abdul Jabbar din ya kawo, yake maganan cewa wannan hadisi da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya same shi yake gaya masa, na zo ne ya Rasulullahi in zo in tambaye ka game da al'amarin babana. Sai ya ce babanka yana wuta. Ya juya zai tafi, shikenan sai baban sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da babana da babanka suna wuta. Kuma ake ɗauka, turawan yamma suke ɗauka suke kafa hujja wa musulmai da shi cewa baban annabi na wuta. Shi Abdul Jabbar yake cewa yaushe ne za a ce baban annabi na wuta? Da wani dalili za a ce baban annabi na wuta? Alhalin ga aya can tana cewa ma kunna mu'azzibina hatta na basa rasula, ba mu kasance muna abin nan azabtar da mutane ba har sai mun aiko musu da manzo. Wani manzo aka aiko wa baban annabi da shi da za a ce yana wuta? Ya ce wannan hadisi cin zarafin annabi ne. Sai kuma wani hadisi na biyu, ina jin kusan hadisai dai abin nan, sai hadisi na biyu da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da jama'a, da yana tare da jama'an nan shikenan yana tare da sahabbansa, can sai ya kori kowa daga shi sai sahabi guda ɗaya, ya ce sai ya ja labule da shi da matansa da wannan sahabin suna abin nan, ya ja labule. Sai ya ce to yaushe ne za a ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta kasance da tsari ba har zai kasance da iyalinsa a ɗaki tare da wani? Ya yi bayani ya ce don haka wa'annan hadisai suna cin zarafin annabi ne. To bayanin da ya yi a bayan wayannan hadisan sai aka ce to ai wayancan bayanin ba a cikin hadisin ba ne, shi ya kawo bayani. To alal misali a barka mana, a gaya maka cewa gobe za mu zo mu zauna ka ka mana hujja, tunda ku kun san cewa ba a ciki bane ko to ba a ciki bane, ka mana dalili. Kaga idan aka bar shi aka gaya masa kamar yau aka ankarar da shi, to zai nuna cewa washe gari zai je ya yi bincike bincike, ta yiwu daga cikin marubuta akwai wanda ya rubuta, shi ma rubutun wannan din ya ɗauka ya biyo ya zo ya faɗa, kaga zai kawo hujja, za su zamanto ba su da hujja. Sai aka ƙi bashi wannan lokacin. Kuma sannan da aka zo an ɗauko karatu ne wanda bai yi nazari a kansa ba, Aka kawo masa, aka ce ana so kuma a cikin minti 10 ake so ya bada dalili. An kuma masa tambaya guda huɗu, ana so ya bada dalili kuma a cikin minti 10. Kwamfuta ne ballantana ka ce za ka danna cap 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 ta buɗe. Kaga wannan ana so ne a isar da saƙon wasu kawai, ana so ne a isar da saƙon wasu. Shikenan, ya ce to shi fa ga abin da aka yi, eh, ga abin da aka yi. Wayannan abin nan hadisai guda huɗu da aka kai gaban gwamna, ya ce to shi fa in zai yi magana a kansu zai yi magana. Su kuma suka ce ba su yarda ba akan wayannan, sai dai wayancan su biyo baya. Shi kuma ya ce bai yarda ba. Akan haka aka tashi. Yau aka ce an yanke masa hukuncin kisa. To hukuncin kisan nan, Allahu tabaraka wa ta'ala ne ya bada umarni a kashe shi? Eh, eh, Allahu tabaraka wa ta'ala ne ya ce a kashe shi? Cewa ne wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bada wannan umarnin, alhalin shi wanda ya zagi manzon Allah, eh, wanda wayannan hukunce hukunce na kashe-kashen nan, wanda mutum ɗaya ne Allahu tabaraka wa ta'ala ya bada umarni a kashe shi. Inna nafsa bin nafsi, wanda ya kashe a kashe shi, bayan shi babu wani. Amma an ce a idan mutum ya yi ridda ya bar addininsa, a kashe shi. Idan mutum ya zagi annabi, a kashe shi. Idan mutum ya yi zina, ya taɓa aure, a kashe shi. Kuma an ce duk annabi ne ya faɗa. Da umarnin wa annabi ya faɗi wannan magana? Wanda kuma wayannan hukunce hukuncen ba a samu haɗin kan musulmai a kansu ba 100%. Saboda me? Saboda dukkan wayannan hukunce hukuncen ba wanda Allah bai hukunta shi ba, wanda Allah bai bada hukuncin ga yanda za a abin nan hukuncin da za a yi ba akan kowanne daga cikinsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa lahum azabun muhin. Yace duk wanda suke cutar da manzon Allah, duk wanda suke cutar da manzon Allah, Allah ya la'ance su a nan duniya. Kaga ya musu hukunci na ɗaya. Allah ya la'ance su a lahira, kaga ya musu hukunci na biyu. Hukunci na uku ya ce walahum azabun muhin, suna da azaba na wulakanci kuma ranar gobe kiyama. Kaga hukuncin shi da kansa ya ɗauki hukuncin, ya ce shi zai yi wannan hukuncin. Ai zina ya baku ku yi, kashe rai ya baku ku yi, shan giya ya baku ku yi, abun da yawa ga sunan ya baku ku yi hukuncin, amma wannan hukuncin sai ya riƙe a hannunsa ya ce shi zai yi. Menene yuzuna laha? Wanda ya abun nan ya cutar da Allah. Kana da wani hanya da zaka wuce cutar da zaka cutar da Allah ne ya wuce za aibatawa? Ka zagi Allah ko ka zagi manzon Allah, shine cutarwa gare su. Eh, don haka Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce wa'annan suna da tsinuwa a nan duniya, tunda kai baka da wannan tsinuwan, tunda kai sai dai ka ce Allah ka tsine mawa ne, amma ba za ka ce na tsine maka ba. Eh, sai dai ka ce Allah ya tsine masa. Kaga Allahu tabaraka wa ta'ala ya hukunta wanda ya zagi annabi. Sannan kuma can wanda abun nan wayanda suka yi ridda suka bar addini fa, Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yartadi an dinihi wa yamutu wa huwa kafirun. Duk wanda, ina ganin ayan haka ce, duk wanda ya yi ridda ya bar addininsa ya mutu, to ya mutu ne yana kafiri. Amma hadisi can yana maganan cewa abin nan wai Aliyu bin Abi Talib an kamo zanadika. Wai zanadika su ne wayanda suka bijire wa addini. Eh, da aka kamo su aka kawo masa, yana zuwa sai ya kona su. Da ya kona su, sai dan Abbas ya ce a gaskiyar magana abin da Aliyu ya yi nan bai kyauta ba, saboda Allah ya ce ba a yin azaba da azaban abin nan, ba a yin azaba da azaban Allah, kai sorry, ba a yin azaba da azaban Allah. Don haka gaskiya ya ce inda ni ne kashe su zan yi, saboda faɗin manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rida ya bar addininsa ku kashe shi. Alhalin kuma can aya ta Alkur'ani tana cewa la ikraha fid din, eh, babu tilas ga addini, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Duk wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Kai ka zo ka ce a kashe shi, eh, kai ka zo ka ce a kashe shi, da wani dalili? Da wani dalili za ka ce a kashe shi? Don haka babu wani dalili na a kashe shi. Ko kuma can wani hadisi da yake magana cewa, da yake gaya yana cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umurce ni cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an umurce ni ne da in yi ta kashe wayanda yake ba musulmai ba har sai sun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kaga wannan hadisin yana nuna cewa fa ka fa tilasta musu kenan, ka je ka yake su, yana jin tsoron zaka kashe shi, don haka dole ya shigo. Eh, kuma alhalin aya ta Alkur'ani tana ce masa la ikraha fid din, babu tilas ga addini. Eh, don haka muke kiran ku da cewa wa'annan hadisan maimakon su samar mana da maslaha, za su samar mana da abubuwan da zai kawo rabuwan kai ne tsakaninmu. Sannan kuma yanzu alal misali ka zo ka ce eh zaka je kai ta kashe mutane sai sun yi sai sun abun nan, alhalin duk cikin Alkur'ani babu wanda Allah ya ba da kai yaƙi ma Allah bai muku umarni da ku yaƙi ba, sai dai yana maganan ku kare kanku ne. Eh, wa in qataluukum faqtuluhum, idan sun kashe ku ku kashe su. Abinda Allah yake magana kenan. Eh, wa man itada alaikum fatadu alaihi, duk wanda ya ƙetare iyaka akan ku, ku ƙetare iyaka akan sa. Don haka har in dai za mu saki littafin Allah, to ina so in gaya muku cewa gaskiyan magana dole za mu fuskanci matsaloli masu yawa. Don haka ina kira ga jama'a mu zo mu riƙi littafin Allah, ya ishe mu addini. Domin shi karan kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilai. Ni ban san me za a aikata da ni ba balle ku. Don haka ba na bin komi sai abin da aka mun wahayi. Shi Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Da wani hadisi ne bayan Alkur'ani za ku yi imani? Wannan ba hadisin annabi ne da yake cewa ba ni bin komai sai abin da aka mun wahayi. Hadisin annabi ne amma cikin Alkur'ani. Don haka muna kira ga jama'a, ya kamata lokaci yayi da za mu ajiye duka wasu rubuce-rubuce da wasu hadisai da sauransu, mu zo mu bi littafin Allah wanda shine umarnin da Allah ya mana. Eh, Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minu, da wani hadisi ne bayan littafin Allah da ayoyin Allah za ku yi imani? Wani amsa za ka ba mu Ubangiji? In ka ce da hadisin annabi, to annabin ma ya hana rubuta hadisin. Eh, Abubakar ya hana. An zo lokacin Umar, su ma masu hadisin sun ce an zo lokacin Umar shine ake abin nan, bayan Umar ya wuce shine ake tambayan Abu Huraira, ake ce Abu Huraira, wai shin hadisan nan da kuke ta rubutowa yanzu lokacin manzon Allah ka ruwaito hadisai haka? Yace tab, yace wallahi in a lokacin Umar ne na ruwaito wayannan hadisin, yace wallahi kama mu zai iya zane mu. Ba a rubuta hadisin ba sai bayan shekaru da yawa. An ce Malik ne ya fara. Malik din ma ana wasu suna maganan sai bayan shekara 200 aka haife shi, wasu suna maganan a shekara 80 da wani abu aka haife shi da sauransu, saboda magabata sun hana a rubuta hadisin. Sannan aka zo aka rubuta daga baya. Kuma za a ce maka ƙalar Rasulullahi, kuma daga baya a ce maka hadisin da ifi ne, ko kuma a ce hadisin da ifi ne, ko kuma a ce a maudu ne, hadisin ƙarya ne. Amma idan kai hujja da Alkur'ani, kana da sauran damuwa ne? Baka da sauran damuwa. Da haka abin nan ina jan kunnen mu da ya kamata mu tsaya mu bi littafin Allah, domin Allah shi aiko mana mu yi addini da shi.